Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa amma ibadu, yan uwana musulmi wannan gida, assalamu alaikum. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci da fata ana cikin ƙoshin lahiya insha Allah. Bayan kwana biyu da ba ɗan ji mu ba, insha Allah ta'ala, na ji dai mutane na ta bayyana ƙorafukansu. To insha Allah ta'ala muna wa kowa godiya da ya fito ya faɗi ra'ayin shi insha Allah. A saboda haka muke fitar da saƙon cewa a kwana-kwanan nan biyu an ji wani ɗan rikici da ya shiga tsakaninmu da abokan hidimanmu a wasu yankuna a jihar Katsina ɗin nan, kamar ofisa insha Allah, wancan abokin hidimanmu insha Allah ta'ala. To yan uwana, ba wani abu ba ne dama muke son mu isar da cewa ka san yanzu aka yi wannan abu, ko wani mutum da abin da zai faɗa. Insha Allah ta'ala, idan mutum bai san abin da ya faru ba, to muna gargaɗin shi da cewa ya kama taitayin shi, ya kama kunnuwan shi domin har ya tabbaci gaskiya, kada ya zo ya wani ƙage. Kuma yan uwanmu waɗanda ke zuwa nan da sunan wannan fitina ga fake suna kukan wasu dabbobi, muna kira gare su gaskiya idan muka gane haka za mu ɗauki mataki insha Allah, kuma za mu hukunta kowa ne ne. Don kada mutum ya hake da wannan hitina da ta shiga tsakaninmu da shi ya fake ya ci gaba da koran wasu bisa shi. To muna gargaɗin su ga wannan kusuwa ne insha Allah ta'ala, don daidai ba su son hitina ta faɗaɗa zuwa tsakaninmu da su domin su kauce ma wannan. Mu abin da ya sa muka kama shi, dama muna zargi ne dangance da wasu hidimomi tsakaninmu da wasu kayayyaki, shi yasa haka ta faru. Kuma idan muka yi bincike muka tabbatar abin da a gaskiya, za mu fita mu sanar da al'umma abin da muka gani muka binciko. Shi ne kawai kaga yanzu na kama ya kama ya bi faɗi ko ne ya faɗi ra'ayin shi. To muna gargaɗin mutanen da ba su saboda wannan abun yake ba, kada su zo su kusa kansu domin su haddasa mana wata fitina wadda ba mu san kanta ba. Kuma yaran da ke zuwa suna kora dabbobinsu, to muna gargaɗin su cewa gaskiya su kama jikinsu. Idan muka ankaru ko aka tabbatar mana ko su wane ne, su ma za mu ɗauki mataki kansu insha Allah, tun da ganganci ne za mu haɗa da shi da sauran al'umma mu ɗauki mataki kan shi. Ko wani ne ya kora masu ko dabbobi, tunda mu rikici ne ya gamu da tsakaninmu da shi, to ko kamata ya bar mu mu bincika, domin in mun gane yana da laihi domin mu hukunta shi, in kuma muka gane baya da laihi kuma mu yi alƙawarin za mu sake shi tafi gidan shi domin insha Allah ta'ala domin tabbatar da gaskiya. Kuma yaran da aka samu kuskure saboda yawan al'umma suka riga mu, muna miƙa ta'aziyya ga al'umma ɗaya. Ubangiji Allah ka ji kansu kuma Allah ka ba da haƙuri. Allah muna haɓa da haƙuri ga wannan al'amari ga ko su wane ne insha Allah ta'ala. Fatan nasara insha Allah, muna godiya. Don hakan ga da wani ya ci baki ari bakin mu ya ci muna albasa, ya tsaya bakin abin da muka faɗa. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanaki wasu sun ɗora cece kuce dangance da kaya gata gata dangance da wani voice da muka fitar. To kowa bai fahimci abin da muke nuhi ba, wani ya fahimta wani bai fahimta ba. Mu dai haɗin kai muke fiɗa insha Allah ta'ala. Don haka muna gaida kowa da kowa, muna fatan alkhairi. Mu ba wasu mutane da muka suka insha Allah, mu dai gaskiya muka faɗa. Kuma kamata idan ka fita ka ga laihi to ka hito ka faɗi, shine gaskiya. Amma duk da ka ga laihi kai shuɗin ka, to ai wannan munafici ne. Koko yan uwana al'umma musulmi, koko kowa mu bai taɓa yin laihi ba, dukan mu masu gaskiya ne. To fatan za a fahimci an ka faɗi mutum gaskiya laihin shi, zai tsaya fahimci laihin shi domin ya gyara. Na muku fatan alkhairi da fatan ƙoshin lahiya al'umma wannan gida mai albarka. Na gode, sai na ji daga gare ku. Fatan nasara insha Allah. Muhammadu Bello Turji ne fitar da wannan risala zuwa gare ku. Na gode. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa amma ibadu, yan uwana musulmi wannan gida, assalamu alaikum. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci da fata ana cikin ƙoshin lahiya insha Allah. Bayan kwana biyu da ba ɗan ji mu ba, insha Allah ta'ala, na ji dai mutane na ta bayyana ƙorafukansu. To insha Allah ta'ala muna wa kowa godiya da ya fito ya faɗi ra'ayin shi insha Allah. A saboda haka muke fitar da saƙon cewa a kwana-kwanan nan biyu an ji wani ɗan rikici da ya shiga tsakaninmu da abokan hidimanmu a wasu yankuna a jihar Katsina ɗin nan, kamar ofisa insha Allah, wancan abokin hidimanmu insha Allah ta'ala. To yan uwana, ba wani abu ba ne dama muke son mu isar da cewa ka san yanzu aka yi wannan abu, ko wani mutum da abin da zai faɗa. Insha Allah ta'ala, idan mutum bai san abin da ya faru ba, to muna gargaɗin shi da cewa ya kama taitayin shi, ya kama kunnuwan shi domin har ya tabbaci gaskiya, kada ya zo ya wani ƙage. Kuma yan uwanmu waɗanda ke zuwa nan da sunan wannan fitina ga fake suna Wasu dabbobi, muna kira gare su gaskiya idan muka gane haka za mu ɗauki mataki insha Allah, kuma za mu hukunta kowa ne ne. Don kada mutum ya hake da wannan hitina da ta shiga tsakaninmu da shi ya fake ya ci gaba da koran wasu bisashe. To muna gargaɗin su ga wannan ko su wane ne insha Allah ta'ala, don daidai ba su son hitina ta faɗaɗa zuwa tsakaninmu da su domin su kauce ma wannan. Mu abin da ya sa muka kama shi, dama muna zargi ne dangance da wasu hidimomi tsakaninmu na wasu kayayyaki. Shi yasa haka ta faru. Kuma idan muka yi bincike muka tabbatar abin da a gaskiya, za mu fita mu sanar da al'umma abin da muka gani muka binciko. To shine kawai kaga yanzu na kama ya kama ya bi faɗi ko ne ya faɗi ra'ayin shi. To muna gargaɗin mutanen da ba saboda wannan abun yake ba, kada su zo su kusa kansu domin su haddasa mana wata fitina wadda ba mu san kanta ba. Kuma yaran da ke zuwa suna kora dabbobinsu, to muna gargaɗin su cewa gaskiya su kama jikinsu. Idan muka ankaru ko aka tabbatar mana ko su wane ne, su ma za mu ɗauki mataki kansu insha Allah, tun da ganganci ne za mu haɗa da shi da sauran al'umma mu ɗauki mataki kan shi. Ko wani ne ya kora masu ko dabbobi, tunda mu rikici ne ya gamu da tsakaninmu da shi, to ku kamata a bar mu mu bincika, domin in mun gane yana da laihi domin mu hukunta shi. In kuma muka gane baya da laihi, kuma mu yi alƙawarin za mu sake shi tafi gidan shi domin insha Allah ta'ala domin tabbatar da gaskiya. Kuma yaran da aka samu kuskure saboda yawan al'umma suka riga mu, muna miƙa ta'aziyya ga al'umma ɗaya. Ubangiji Allah ka ji kansu, kuma Allah ka ba da haƙuri. Allah muna ba da haƙuri ga wannan al'amari ga ko su wane ne insha Allah ta'ala. Fatan nasara insha Allah, muna godiya. Don hakan ga da wani ya ci baki ari bakin mu ya ci muna albasa, ya tsaya bakin abin da muka faɗa. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanaki wasu sun ɗora cece kuce dangance da kaya gata-gata, dangance da wani voice da muka fitar. To kowa bai fahimci abin da muke nuhi ba, wani ya fahimta, wani bai fahimta ba. Mu dai haɗin kai muke fiɗa insha Allah ta'ala. Don haka muna gaida kowa da kowa, muna fatan alkhairi. Mu ba wasu mutane da muka suka insha Allah, mu dai gaskiya muka faɗa. Kuma kamata idan ka fita ka ga laihi, to ka hito ka faɗi, shine gaskiya. Amma duk da ka ga laihi kai shuɗin ka, to ai wannan munafici ne. Koko yan uwana al'umma musulmi, koko kowa mu bai taɓa yin laihi ba, dukan mu masu gaskiya ne. To fatan za a fahimci an ka faɗi mutum gaskiya laihin shi, zai tsaya fahimci laihin shi domin ya gyara. Na muku fatan alkhairi da fatan ƙoshin lahiya al'umma wannan gida mai albarka. Na gode, sai na ji daga gare ku. Fatan nasara insha Allah. Muhammadu Bello Turji ne fitar da wannan risala zuwa gare ku. Na gode.